Ƙasashe guda biyar waɗanda suka saci tutocin wasu ƙasashe, suka canza musu fasali, kuma suke amfani da su a yanzu haka. Ƙasa ta farko ita ce Norfolk, wadda ta saci tutar Najeriya, ta sa ɗan ice tsakiya, wanda yanzu haka ita ce tutar da take amfani da ita. Ƙasa ta biyu ita ce Lebanon, wadda ta saci tutar Australia, wadda ta ɗan zo ta aza ɗan ice tsakiya, ita ma wannan tuta ita ce wadda take amfani da ita yanzu haka. Ƙasa ta uku ita ce Peru, wadda ta saci tutar Canada, ta cire wannan ɗan ganyen da ke tsakiya, ta canza shi da wani abu, wanda ita ma wannan tuta ita ce wadda take amfani da ita yanzu haka. Ƙasa ta huɗu ita ce Ghana, wadda ta saci tutar Bolivia, wadda ta cire wannan ɗan logon nasu, ta sa star tsakiya, wanda ita ma ita ce tutar take amfani da ita yanzu haka. Ƙasa ta ƙarshe ita ce ƙasar Poland, wadda ta sato tutar Monaco, wanda Monaco take da ja sama, fari ƙasa, wanda ita kuma Poland ta mai da fari sama, ja ƙasa. Wanda wannan ita ce tutar da yanzu haka ƙasar Poland take amfani da ita. Waɗannan su ne ƙasashe guda biyar waɗanda suka sato tutocin wasu ƙasashen, suka ɗanyi masu wani decoration, suka mai da su nasu. Idan akwai wata ƙasa wadda ka san ta saci tutar wata ƙasa wadda ban sa sunanta a nan ba, ka rubuta mana a comment section. Allah ya samu dace.
A Jos da ido na naga kuturwa na sai da wiwi. Tana bara, tana sai da me? Da kuma sabilillahi. To akwai kenan. Ashe in ta haka signing kenan akwai. Ga bara, ga wiwi.
Sabilillah akwai kenan. Wannan ba laifin kowa bane, laifin ka ne, Tinkin Mai Gashi. Wannan tsohuwar da mala yake magana yayarka ce, kowa ya sani, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita. A Congo take tana wannan harka, ba yadda ba mi da kai ku gaya mata gaskiya ta daina ba. Yanzu gashi kun bari malam ya ganta, har ya fito social media ya faɗa. Tinkin Mai Gashi na Jos, laifinka ne, yayarka ce. Mun gaya maka ku ja mata kunne ta daina harkar nan, ku nema mata abin yi, kunki. Gashi yanzu malam ya ganta.
Tofa, wato idan ka kalli maganar Minista Thierry Breton na ƙasar Faransa, zaka gane cewa 'yan Afirka har yanzu da sauranmu, domin ko Thierry Breton ya yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko dai ya ce Afirka ba ta da wani tarihi. Na biyu kuma ya ce Emmanuel Macron shine ya haska wa 'yan Afirka suka fara sanin darajar su da kuma kimar su, wanda ƙasashen Sahel suka fara ɓallewa, kama daga kan Mali, Niger da kuma Burkina Faso, wanda ya ce ya kamata a ɗauki mummunan mataki akan wannan ƙasashen domin ragowar da suke yunkurin tasowa su haɗe da su, su ma su tsorata, wanda idan ba a ɗauki wannan matakin ba, 'ya'yansu za su zama su ne suke zuwa cirani ƙasar Afirka ko ƙasashen Afirka, ba wai 'yan Afirka ne za su ci gaba da zuwa cirani can ƙasar Turai ba. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan? Kuma fa ya kamata mu san irin ƙadamin da muke ciki, kuma za mu tura masa tarihin Afirka ta email ɗinsa insha Allah. Menene ra'ayinku dangane da